Baƙi masu saurare.
Sunana Hafizu Muhammadu Shuwaki.
Amma malam, ba a gabatar da malam ɗin ba.
To, ai ba malam bane. Kai dai a dai sha'ani kawai. Hafizu ne. In na ce malami yanzu, wani malamin na yana ji ya ce, "Kai, yanzu wannan har yau yana kiran kansa malam." Sunana Hafizu Muhammadu Shuwaki. Haka sunan yake. Amma wai wasu suna cewa wai malam a wajensu. To wanda ya ce malam shi kenan, masha Allah, ka ce yayi daidai. Alhamdulillah, zato Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun.
Haka ne.
Eh, Allah ya sa ni in zama malam ɗin.
To Allah ya amince malam.
Masha Allah, amma ta ɓangare na Hafizu nake.
Gaskiya ne. To gafata malam, akwai batutuwa da kan je izo musamman ga matasa.
To.
Zaka ji matashi ya ce shi yana fargabar ya auri matar da ta yi karatu da yawa, musamman na addini.
Na'am.
Wai da zarar ka taɓa ta sai ta fara jawo maka hadisai da ayoyin Alƙur'ani.
Na'am.
Wadda wasu suke ganin wannan zaman kamar wai ba za ta yi masa biyayya ba, saboda ko tana ganin ta yi zurfi a ilimi ko kuma wani abu makamancin haka.
Na'am.
Yaya ka kalli matasa masu irin wannan maganar? Yaya kuma ka kalli matan da su ake fargabar a aure su saboda da an taɓa su za su kawo aya ko hadisi?
To wannan, a masu irin wannan tunanin, tunani ne, baƙon tunani ya zo mana daga Turawan yamma. Su ne suke nuna cewa, suke koyar da mutane kar ka auri mace mai zurfin addini, saboda za ta zamto kana taɓa ta aya da hadisi. Amma musulmi, an fi so ma ka auri mace mai addinin, kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa, ana auren mace don abubuwa kaza kaza guda huɗu na ma ya ce nemi mai addini, wadda kana taɓa ta za ta ce qala Allahu azza wa jal, kaza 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 kaza, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaza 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 kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ita ce wadda in ka aure ta, in Allah ya yadda, ana kyautata zaton ma mace ta gari ce, saboda tana da tarbiyya, tana da addini. Ba za ka samu wadda take da addini tana fito da gashin kanta ba, tana wani raire. Ba za ka samu mace mai addini an yi fati ta zo ta ɗaure ƙugu tana tiƙar rawa kamar mazari, algafarta malam. Ba za ka samu mai addini ta zama to ta fito tana leke-leke. Ba za ka samu mace mai addini ta zo wai ka fita tana WhatsApp da mutane ko tana group ko tana kaza, tunda Allah ta san Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna. Ba za ka samu mace mai addini a same ta da ha'inci da cin amana ba. Ka fita ka auno tiya 7, ta auni tiya 2, ta ba wannan, ta ɗebi kayanka ta raba. Ba za ka samu mai addini tana da laifin ba da sirrin mijinta ba, saboda ta sani, ta karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar sosai akan mace ta fitar da sirrin mijinta a mu'amala aure. To tunda ta san ba za a fitar da mu'amala aure ba, to ai kuma mu'amalar mijina na da kuɗi ma ba za ta faɗa ba. Amma yanzu wata in ka auri 'yan boko sosai, boko aƙida, boko zalla, mu 'yan boko ne, ba ruwanmu da addini, ba ruwanmu da kaza, mu kawai boko zami, wannan za ka same ta